Ana bayani ne kenan daidai lokacin da za a amshe ran duk wani mumuni, a bar shi ran alkiyama ta tashi a kansu. To haka wannan addinin musulunci yake, saɓanin sauran shari'o'i. Mai muna magana ne akan yanzu shari'a ta Annabi Isa da aka yi lokacin da babu wani wanda ya san shari'a. To sai aka samu wasu suka taso suna iddi'a'in riko da wannan addini na Kirista na Masihi. Sai suka zauna suka rubuta da yake suna Injila, suka ce shi ne wanda aka san kowa Annabi Isa. Yanzu suka ƙirƙiro suka kawo wani addini, alhali a asalin Injilar tasu ta asali duka aƙida ce ta tauhidi, aƙida ce ta musulunci tsantsa a ciki. Kuma an bayyana cewa idan Annabi Isa, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, dukansu su yi imani da shi. To waɗanda suka ƙirƙiro wannan da yake suna Injilar, da akwai wani abu na gaskiya a ciki, da akwai mafi yawan shi kuma ba na ƙarya ba, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, ƙirƙire ne. To daga haka addinin Kirista ya lalace, gurɓace. Su kuma Yahudawa, su daman tun fil azal, a zamanin annabin su Annabi Musa yana tare da su, in ya ce kaza sai sun warware a gaban shi. To ina ga bayan ya rasu? To kaga wanda yake nuna ma cewa, afwan, sun zo. Wanda yake nuna maka cewa yani aqida ta da yake suna ta musulunci sabita ce. Addinin musulunci addini ne wanda manzon Allah ya zo da shi domin ya zamto yana da hakimiyya, ya haɗe dukkanin duniya har zuwa tashar kiyama. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah madaukakin sarki ce ba mu turo ka ba sai domin rahma da jin kai ga mutane, ga talikan bayi, ga dukkanin mutane na duniya. Manzo Allah rahma ce ga al'umma ta duniya. To sai mu dawo kan nukta da ta kai mu zuwa ga bayani akan aqidarsu. Kaga daga cikin tahrifin nan da aka samu, canza da yake suna littafin da aka sauko wa Annabi Isa, sai suka kawo aqidar cewa Annabi Isa dan Allah. Wasu daga cikin firakansu suka ce kuma Allah na Maryam ma ita ma Allah ce. Kenan kuma Allah Allah ne, kenan Allah uku ne. Kenan ma'anar shi yanzu in shekara ta zo ta aihuwar Annabi Isa, a bisa kan tarihin da suka ba da,